Gina Kaba, Annabi Ibrahim shi ya gina Kaba, ba haka ba ne ba? Wa idh bawwa'na al-Ibrahim makan al-bayt wa idh yarfa'u Ibrahim al-qawa'ida min al-bayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul, alaysa kadhalik? To Annabi Ibrahima sai da Allah ya jarrabe shi mas'aloli masu matuƙar wahala. Allah madaukakin sarki ya ce wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimina. Aka ce a jefa shi wuta, aka ce ya ɗauki matarsa da ɗansa ya je aje daji, aka ce ya je yanka ɗansa da shekara nawa bai same shi ba, da ya same shi kuma yana gani ga shi nan son kowa kin wanda yana son shi, aka ce je ka yanka shi. Abin mamaki a ciki shine sai ce ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka, ara fil manami anni azbahuka, ya kai dan ɗana na yi mafarki ina yanka ka. Qala sai ɗaya ce ya abati if'al ma tumar, ka aikata abin da aka ce kai. Allah ya jarrabi Annabi Ibrahim ya yanka ɗansa da yake so, da kuma Allah ya jarrabe shi da za a yanka shi, ba ibtila'i kenan ba. Dukkansu ba wanda ya shakka ko kokonto ko ya ji ɗarɗar a cikin zuciyarsa, saboda mu san me yake wahal da mu a cikin rayuwa, alqada'u wal qadar. Sai da ɗa ya zo ya mika wuya, uba ya zo zai yanka, saboda ma ya ji daɗi ya iya yanka ɗin, sai juya shi kifar da shi zai yanka shi ta bayan wuya, saboda waɗannan idanu suna da sirri, in ka kalla za ka ji tausayi. Wa tallahu lil jabin, duk Allah na kallon su. Annabi Ibrahim bai san me abin da Allah zai yi ba, Annabi Ismail bai san me abin da Allah zai yi ba, an ce yanka shi ko ya zo zai yanka. Sai Allah ya ce falamma aslama, zarf kenan, lokaci yayin da suka mika wuya su biyu duka, wa tallahu lil jabini, ya kifar da shi don ya yanka shi ta baya. Wa nadainahu an ya Ibrahima qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzi al muhsinina wa fadainahu bi dhibhin azim wa tarakna alayhi salamun. Ina salamun nan can kuma aka ce ka yanka shi, aka ce ka yanka ɗanka da ɗa da uba duka, ina salam? Ashe jarrabawa ce daga Allah madaukakin sarki. To sai malamai suka ce abin da ke sa kaddara na jimawa tare da mu jama'a, rashin mika wuya, rashin yadda da kaddara din. Rashin yadda da kaddara din yana sa yana tsawaita kaddara mu ta shan wahala. Amma in Allah ya jarrabe ka da kaddara, ka yadda ka mika wuya, yanzu yanzu sai Allah ya ɗauke abin. Eh, menene yake sa alqaza wal qadar ya ɗau lokaci a tsakanin mutane ko akan mutum? Shine rashin yadda da kaddara, rashin mika wuya. Amma in ka yadda da kaddara ka mika wuya, sai Allah ya ɗauke maka shi. Falamma aslama wa tallahu lil jabini wa nadainahu ayya Ibrahim qad saddaqta ru'ya, qad saddaqta ru'ya, tabbas ka gaskata mafarkinka. Yace mi wa fadainahu bi dhibhin azim wa tarakna alaihi salamun ala Ibrahima. An fahimci wannan matsala? Saboda duk shi yasa duk sa'an da Allah ya jarrabe ka da abu sai ka yadda Allah ne ya kaddara. Duk abin da baka son ya faru sai ka yi iya ƙoƙari kar ya faru. Abin da yafi ƙarfin ka ya faru kuma me maganin shi? Sai ka yi haƙuri, ka yadda da kaddara. Ka yadda da kaddara shine to ka dogara ga Allah kenan, ka mai da al'amari ga Allah madaukakin sarki. An fahimta? An fahimta? To sai ga yanzu Allah ya ɗauke maka wannan masifar. Allah ya kiyaye. Dangane da Annabi Ibrahim kenan da gina Ka'aba.